The Voice of America, direct from Washington, VOA.
Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki. Muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Asabar. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya. Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Muhammad Hafiz Baballe. Tawagar 'yan majalisar dokokin Amurka kusan 50 ne suka halarci buɗe taron kwanaki 3 na shekara-shekara na harkokin tsaro na Munich don tabbatar da goyon bayan ɓangarorin biyu game da taimakon da Amurka ke baiwa Ukraine. Tawagogin huɗu na shugabannin Democrat da Republican da mambobin majalisar dattawa da na majalisar wakilai sun bi sahun ɗaruruwan 'yan siyasa, jami'an soja da jami'an diflomasiya daga sassan duniya a wajen taron. Jami'an Amurka sun ce tawagar Amurka a wurin taron tana ɗaya daga cikin mafi girma tun lokacin da aka kirkiro taron a shekarar 1963. Mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine ta ƙarfafa kawancen ƙungiyar NATO da Tarayyar Turai da kuma haɗa kan 'yan majalisar dokokin Amurka. Shugaban marasa rinjaye na majalisar dattijan Amurka da jam'iyyar Democrat ke da rinjaye, Mitch McConnell, ya shaida a kamfanin dillancin labarai na Reuters bayan ganawa da 'yan siyasar Jamus masu ra'ayin mazan jiya cewa mun zo ne don mu aika da bayyanannen sako ga wannan taro da kuma kowa da kowa a duniya. Bangarori biyu na jam'iyyun Amurka gaba ɗaya suna goyon bayan yunkurin taimakawa Ukraine. Dubban ɗaruruwan mutane ne ke neman mafaka bayan girgizar ƙasa da ta afku a kudancin Turkiyya ranar 6 ga watan Fabrairu da ta lalata gidaje. Yawancin waɗanda suka tsira sun kasa samun tantuna ko kwantena da gwamnati da ƙungiyoyin agaji suka aike zuwa yankin. A maimakon haka sun nemi mafaka a duk wani gini da zai iya kare su daga yanayin hunturun sanyi, ci har da wuraren shaƙatawa, motocin jirgin ƙasa da masana'antu. Oscar Sagaltici mai shekaru 50 da haihuwa ya ce, babu wani wuri mai aminci da ake ginawa saboda gidaje sun ruguje saboda girgizar ƙasar. Bayan girgizar ƙasar babu wasu gidaje da suka rage, babu tantuna a nan. Amurka ta ƙara kaiwa ƙungiyar ta'addanci ta IS hari, inda ta kashe wasu manyan shugabanni biyu daga fagen daga cikin wasu hare-hare biyu daban da jirage masu saukar ungulu suka kai cikin dare a arewa maso gabashin ƙasar Siriya. Rundunar sojan Amurka ta tsakiya da ke sa ido kan sojojin Amurka a Gabas ta Tsakiya da kudancin Asiya ta ce farmakin da aka yi tare da taimakon dakarun Kurdawa na Siriya ko SDF da ke samun goyon bayan Amurka sun auna Hamza Al-Humsi, wanda ke kula da harkokin ƙungiyar ta'addancin a gabashin Siriya, da kuma wani jami'i da ya jagoranci ƙungiyar IS ta kashe shi. Sai dai duk da nasarorin da aka samu, jami'an Amurka sun ce harin da aka kai kan Alhumsi ya rikide a lokacin da shugaban IS din ya tayar da abin fashewa, watakila bam ɗin hannu ne, a lokacin da ake gudanar da wani samame a kusa da Deir el-Zor. Fashewar ta raunata sojojin Amurka huɗu da wani kare, waɗanda aka kai su cibiyoyin lafiya a Iraki, inda suke samun sauƙi kuma suna karɓar magani. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Manyan shugabannin Taliban da ba kasafai ake ganin sa a bainar jama'a ba sun ki amincewa da manufofin hukuma da babban jagoran ƙungiyar ya fitar, amma akwai alamun karuwar rashin amincewar cikin gida yayin da ƙungiyar Taliban ke fafutukar samun karbuwa a duniya bayan shekara ɗaya da rabi tana kan karagar mulki. Mullah Muhammad Yakub, makaddashin ministan tsaro na ƙungiyar Taliban, a wani taron bikin cika shekaru 34 da janyewar Tarayyar Soviet daga Afghanistan, ya faɗa a ranar Laraba da ta wuce cewa Taliban dole ne a koda yaushe su saurari halattattun bukatun jama'a. Kalaman na Yakub sun yi daidai da na sauran shugabannin Taliban waɗanda a cikin 'yan kwanakin nan suka fitar da suka a bainar jama'a da ba kasafai ake gani ba. Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington.